Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. A yau ma mun zo muku da wani application wanda wannan kamfanin da suka yi wani application akan masu harkar forex, wato Global Broker ɗin nan. So Wiki kenan, Wiki FX. To again sun ƙara yi wani application na harkar crypto, wato masu harkar cryptocurrency su ma kamar yadda masu forex suke shiga su duba broker na gaskiya da kuma abubuwan da suke a wannan broker ɗin, wanda mutum zai zaɓi irin broker ɗin da ya kamata ya yi trading da shi. So a crypto ma sun yi irin wannan application ɗin, gashi nan kamar yadda kuke gani, Global Blockchain Regulatory Inquiry App. So shi ma wannan kamar dai irin na forex ɗin ne. Kafin a ce mutum ya faɗa harkar crypto, ya kamata a ce ya ɗan san abubuwa da yawa. So wannan application ɗin zai taimaka mutum wajen shiga ya duba ya ga wanne irin broker ne ya kamata ya yi amfani da su, sannan kuma wane irin coins ya kamata ya siya, sannan kuma ya duba ya ga waɗanne ne suke registered da kuma waɗanda ba register ba. So shi ma dai kamar irin wancan ne, kamar yadda kuke gani, ga su nan, ga inda mutum zai yi searching wajen saman nan kenan. Za ka iya shiga ka yi searching ɗin wani blockchain da kake nema ko kuma wani kamfani ko wani broker haka. A misali, ga su nan kamar yadda kuke gani, ga wani nan Upbit, Bitbank, ga su nan su Binance su waye. A misali bari mu taɓa Binance ku gani. So kamar yadda kuke gani, ga shi nan mun taɓa Binance. Ga information nan akan Binance, ga license ɗinsu nan, suna da license da NMLS, wato MTL license, ga shi nan regulated. Sannan kuma ga wani nan da suka exceeding, ga su nan dai. Idan kana so ka shiga sauran bayanai, ga su nan su overview, su license ɗin, su keyword. So abubuwa dai suna da yawa da ake shiga a shi wannan application. So in mutum ya shiga Play Store kamar yadda aka yi downloading ɗin wancan WikiFX ɗin, in ka shiga Play Store ka rubuta sunansa kamar yadda kuke gani, ga shi nan. Ga shi nan a sama inda aka rubuta, daga hannun hagunmu inda aka rubuta WikiBit ɗin nan. So in dai ka shiga Play Store ka rubuta wannan kalma WikiBit, insha Allahu za ka ga application ɗin nan, sai ka yi downloading ɗinsa. Zai taimaka sosai maƙura wajen gano wane irin coins ya kamata mutum ya siya, kuma wane irin coins ne yake da future, wane irin coins ne yake da daraja, da kuma abubuwan dai da suka kamata mutum ya sani a tattare da harkar cryptocurrency. So insha Allahu wannan application zai taimaka sosai wajen mutum zai gane yadda ya kamata ya yi wannan harka. So idan mutum dai ya yi downloading ɗin application ɗin nan, insha Allahu abubuwan duk masu sauƙi ne, mutum zai gane. Idan kuma mutum ma bai gane wani abu ba, zai iya tambayar mu a comment. Insha Allahu za mu ba shi amsa kuma za mu taimaka wajen nuna mai yadda zai iya gano wasu abubuwa. So application ɗin dai shi ma kamar irin wancan ne, yana da yawa sosai. Akwai abubuwa da suke da yawa sosai wanda mutum sai ya yi downloading ɗinsa tukunna, sannan zai gagga wasu abubuwan da kansa. Sannan kuma idan akwai wasu abubuwa da ya kamata za mu duba sosai, wanda za mu ɗan dinga yi wa mutane bidiyo a kan shi wannan application sabida mutane su fahimce shi sosai. So kar dai ku manta, idan mutum sabo ne shi a wannan channel tamu mai albarka Esman TV, muna roƙonsa da ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan kuma ya mana liking ɗin wannan bidiyo, sannan ya yi sharing ɗinsa ga sauran 'yan uwa. Mun gode, sai Allah ya sake haɗa mu.